Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Wanda a nan ƙasar Sokoto wani ya bani wani labari wanda ya bani tsoro, ya bani tausayi, ya koya min darasi a cikin labarin. Ya ce babban amininsa, kaga dai kamar yadda muke da Alaramma ko? To da yake ni yaro ne, shi Alaramma ya fara tafiya. I am a young boy. Abdulaziz, ko ba kai ba ne abokina? Wallahi malam, ya ce sai mata abokinsa ta rasu, kuma gashi ta bar yara ƙanana. Kaga yana buƙatar ya auro wata mata da za su zauna da ita. Kan shi mai mata ɗaya, Allah ya jarabe shi da shan wahala. Don Allah malam, kaka ce komai, don Allah. Yau hankali ya tashi, ya ce daga gidana ake kai mai abinci, shi aminin nawa, amma sai ne ta mai faɗa. Ya ce ‘'ya'yana da na haifa, in mun samu saɓani da matata shi ke zuwa ya mana sulhu, in ya samu saɓani da mata shi ne ke musu sulhu, saboda aminta. Ya ce wallahi ina da ‘'ya'ya bakwai, amma guda ɗaya mace, shida maza. Allah ya jarabe da san ‘'yan nan mace. Shi yasa ina son ka ji wannan ne, kai da baka yi aure ba da kai da kai aure, ka manta da surukanka. Wallahi surukinka ba abokin sa'in sa ba ne a wajenka. Ya ɗauki aya baka ya fi ƙarfin wulaƙanci. Yana zuwa, ya ce sai muka je gidansa, sai hankali na tashi, sai na matsa mashi. Dan da muka zo na je na ɗauko shi, muka zo gida za mu ci abinci. Ita wannan budurwar ƴatawa, ita ce ƴata ta biyu, ya ce ita ɗauko abincin ta kawo. Yana ganin ta a gabanta, yana nan fa aka haife ta, kullun gidan nan fa tana zuwa gidan ta hutu, amma kawai a lokacin sai Allah ya sanya mai soyayya ta. Ya ce bayan na fito daga ɗaki, da ya zo sai ya kalle ni, sai ya ce, "Wane?" Ya ce, "Na'am." "Yanzu fa bana fa mun kai wajen shekara 49 muna abota." Sai ya ce, "A'a, wallahi ba mu yi 49 ba, mu shekara mu nawa kwata kwata?" Sai ya ce, "Mun kusa 60." Sai ya ce, "Gaskiya ko za mu yi haka?" Sai ya ce, "Ka matsa manya aure?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To ta sahabbai za a yi." Ya ce wallahi da ya faɗa a nan ban yi bacci ba. Ya ce, "'Yata nake so." Ya ce wallahi ban yi bacci ba. Ya ce saboda dalili biyu. Ya ce na san mutumin kirki ne, da shi nake shawara, amma in na bashi a za mu daina wannan abotar ta kusa, abubuwan da ba zan gaya mai suna da yawa, kuma da shi kaɗai nake iya gaya matsalata. Ya ce abu na biyu, ina gudun ya samu saɓani da ‘yata mu ɓata da shi. Dan da ka san yadda uba ke jin ‘ya a ransa, wallahi kai za ka gane cewar ya kamata ka riƙe ta da amana. Ya ce da ya zo ya min wannan magana, sai na ce, "A'a, kai da ‘yarka fa yanzu fa ka ce ‘yarka kake so." Uwarta mutum ya kace ku zauna ku shawara da kuka kai ku gaya mu.
Allahu akbar.
Ya ce sai na kira uwarta a ɗaki da daddare, na ce da ita, "Wane ya ce yana son yashi." Ya ce amma Allah ya sani ba na son in bashi, saboda da shi muke yin shawara. Idan na bashi a saboda darajar aure ba za mu rinka shawara haka ba. Kuma na daina zuwa gidan shi, ba za rinka zuwa gidan ƴata ko yaushe ba da larura ba. Ya ce kusan kullum sai na je gidansa. Ya ce abu na ƙarshe da nake gudu, kada ya zo ya saba da ita, mu zo mu ɓata abotan mu wajen shekara 50 muna tare, a ce sai ƴaƴanmu su raba mu. Matar kawai sai ta buɗe wuta. To sai ya ji tsoron kada mace ta ba da shi dan ya bata mata rai. Ka san matar kan ka bata mata rai tana iya faɗin kowane sirri. Da zai ce wannan ma da baya son ka, sai da ne da ƙyar ya baka ita, wallahi za ta iya faɗi. Aka ɗaura aure. Ya ce Allah ya sani bana so. Ya ce na yi tafiya na dawo, sai na tada yarinya a gida ta dawo, ya faffasa mata baki, ya doddoke ta. Ya ce wallahi na dawo da yunwa, ban ci abinci ba, amma ga abincin ban iya ci ba. Ya ce ta maza ne kawai ne faɗa, ka san namiji namiji ne malam. Ya ce na shiga ɗaki, ya ce yadda na ga rana haka na ga dare, kafin gari zazzaɓi ya kama ni. Ya ce na ce da yayanta, "Ɗauki kiɗin mota kamar da ita." Ban tambaya ta me haɗa su ba. Ya ce tun daga nan da ya ga doki yata, ya ce ba mu kuma waya ba har yau da nake baka labari. Ya ce ka san abin da ya faru na biyu? Bai kuma taɓa ta ba, ban tambayi uwar ba, saboda na gaya ma uwa abin da ke gudu, amma za mu haɗu da shi, za mu yi fira, za mu yi magana, amma ba wannan fuska kuma. Ya ce na dawo daga Jos ana sanyi, sai na zo da yarinya a gida, kuma ya kuma dukanta. Ya ce ba zan bari a yi na uku ba. Ya ce sai na ce a bani kiɗin mota mu tafi, an yi sallar isha'i. Ya ce kuma ya san ina da fushi. Ya ce abin da zuciya take saƙa mun, ai abokin na da yake dukan ƴata na fi shi ƙarfi, me zai hana in je gidan shi in mai dukan tafiya Indiya? Wallahi ya yarda shawara zai je dokai. Ya ce da na je gidan sai na tadda 'ya'yan shi, Ƙanana, dan yayin shi ta zo gidan tana aiki, tana riƙe mai yara. Sai na tada 'ya'yan shi ƙanana suna zaune kusa da shi. A zuciya sai na ce wannan ya ci arzikin 'ya'yan shi. Yace wallahi na so in wanke mai fuska da duka. Da Sokoto ji ke gaya ma, in ka ji Hausa akwai ban sha'awa wallahi. Yace da na riƙo hannun yarinyar ina kuka. Yace yarinyar ta ba taɓa ganin na zuba da hawaye mai irin nan. Sai na kamo hannun shi, sai na haɗa su, na ce riƙe ta. Yace wallahi hannun shi na rawa, sai ya riƙe ta. Na ce wannan yarka ce, amma ni na haife ta, na baka ita, don Allah kada kuma zuwa gida ne sai ka kawo min ga wata ka kashe ta.
Subhanallah.
Yace sai na fita. Yace shekara guda ban kuma jin wata ɗuriyar matsala ba. Yace sai aka ce mai da lafiya, na je na gaishe shi. Yace to jiya, shekaran jiya kai kwana 2, ce kai mai sallar jana'iza da ya rasu. Ni ne mai sallar jana'iza mutum.
Ji mai baka labari.
Eh, mai ban labarin. Yace to shine sirikin nawa. Yace amma barka ji darasin da ya bani mamaki. Tace tun da na riƙo hannunsa na haɗa da hannunta, nace gashi ne ya kashe ta. Tace wallahi tallahi na fita gidan nan. Tace har ya koma zuwa ga Allah, tun daga da nake zazzaɓi ya warke, wallahi sai da ya mutu.
Allah, magana ta da
Saboda yana nadama a ciki. Na jan hankalinmu ne mu riƙa mutunta wanda suka mutunta mu, kada mu saba da rena na gaba da mu. Allah ya mana albarka.
Amin.
Babban malamin mu Sheikh Bello Aliyu Yabo, ina kurakuran da kai masa, Ubangiji ya yafe maka.